Ita Purple Speedy ita ce ta inviting ɗina, ya kamata in zo mu haɗu. Na yi wani abin ta ba a taɓa kiranta daga North ba, ta sami kiraye-kiraye ba da DMs. Wannan waye? Aka gaya mata cewa wani star ne, rising star ne a arewacin Najeriya. Wala ba na jin haushi, kawai zaka ji ana "You are the owner of the song, you are the owner of the song." Ni kuma na faɗa ne saboda na san na ce "I'm the owner of this song" ba wani abu bane, ni ne mamallakin wannan waka. Abu ne wanda duk mutumin da na isar da saƙon ya gane me nake nufi. Shi kuma saƙo, ko Turai ka je, abin da ake so da saƙo kawai shine na isar da saƙon, mutanen da na isar da wannan saƙon za su gane me nake nufi.
Zan kunna muku cikakken hira a gaban wannan maganar nan tawa, inda manema labaran suka tattauna da wato shahararren mawaƙin Garzali Miko, inda yake bayyana yadda suka haɗu da Purple Speedy. Purple Speedy ɗin dai, wato inda aka gayyace ta wani taro, aka ce a kunna waƙa, sannan ta zaɓi waƙar shi Garzali Miko, inda ta hau ƙwarai da gaske. Bayan hawa waƙar nashi inda ake cewa ya je international, maƙiya na ta harbuwa kuma zantuttuka iri-iri daban-daban, inda masoyansa ke taya sa murna. Kazalika kwatsam aka kalla Garzali Miko ya gangara Lagos, inda ya tafi ya kunna, inda ya faɗi wata kalma da ta jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, musamman ma da ya ce "Purple Speedy, owner of the sound." Abin da ya faɗa kenan, dalilin da ya sa kafafen sada zumunta ya ɗauka ta ko'ina. Bari in kunna muku dai ku ji daga bakin shi, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Akan yadda ta ga mutanen arewacin Najeriya suna ta amfani da sound ɗin da ta yi using na waƙa na a wajen bridal shower na Jarvis Da Fela.
da Fela.
To wannan abin ne ya sa ta ga yadda mutanen arewacin Najeriya suke ta amfani da sound ɗin, wani abu ne wanda bata taɓa gani ba, kamar yadda ta sanar da ni jiya kenan. To kuma sai ta yi ƙoƙari shi wannan MC ya za a yi ta haɗa ni da shi, ya za a yi ya haɗa ta da ni mu haɗu mu ɗan yi wani abu dai da ya danganta akan waƙa. To shine abin da ya kawo ni Lagos.
Wai shin Garzali, ɗan ba mu kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin rayuwarka mana.
To a tarihin rayuwata, ni dai sunana Garzali Mika'ilu, kuma an haife ni a garin Jigawa State, wato Ringim Local Government, 'Yan Dutse. Sannan na taso inda na yi primary a cikin garin Kano, Gyaɗe-Gyaɗe Special Primary School. Sannan na yi secondary school ɗina a Unguwa Uku, Kano School of Business Study. Daga nan kuma na ji ba zan iya ci gaba da karatu ba, sai kuma na ƙara dawowa na tafi Kano Poly, inda na yi a public administration, na yi diploma akan wannan course.
Yaya aka yi ka tsunduma harkar waƙa?
To harkar waƙa wani abu ne wanda duk wanda ka ga yana harkar waƙa, tun kasancewarsa yana matashi ko kuma in ce yana yaro ƙarami, abu ne wanda dama yana da burin abin a ransa. Sai dai za ta iya yiwuwa Allah bai cika maka burinka ba sai daga baya. Ita waƙa ba kamar fim ba ne, za ka iya san fim ko kuma ka so wani abu daga cikin fim, amma daga ƙarshe ka zama actor. Amma ita waƙa, duk mutumin da ka ga yana yin waƙa, banda dai irin mawaƙan mu na yanzu, mu dai da muka san waƙa da muka taso, za ka ga duk mutumin da yake waƙa dama tun yana yaro yana da interest akan abu.
Haka. A lokacin da ka bayyana ra'ayinka cewar kana so ka yi waƙa, wane ƙalubale ka fuskanta daga 'yan uwa da kuma abokai?
To mostly su kasan su mutane kamar musu abin da yake faruwa a ce iyaye, su da abin da za ka zo musu da shi, musamman in kana ƙarami, bai wuce cewa su kai karatu ba, ko kai karatu ko kuma kai wani abu da su suke ganin su shine abin da suke so su ɗora ka a kai. Shine ƙalubalen da zan iya cewa na fuskanta. Amma daga lokacin da iyayena suka fahimce ni, duk da Allah ya masa rasuwa yanzu, tsakanin mahaifina da mahaifiyata, duk lokacin da suke raye sun fahimci abin da nake yi. Idan wanda zai amfanar da rayuwata ne, Ubangiji Allah ba da sa'a. In kuma ba zai amfanar da ni ba, Allah ya canja min abin da zai zama alkhairi a gare ni.
Kasancewar ba iya waƙa kake yi ba, akwai fina-finai da dama da aka ganka a cikinsu. Wanne ne ya fi kwanta maka wai a rai? Waƙar ko kuma fitowa a fim?
Gaskiya duka ina so, saboda abu ne na entertainment. Za ta iya yiwuwa baka san wanne ne Allah zai taimake ka a kai ba. Amma A zuciyata ni ina son kowanne. Amma dai abin da na sani kawai shine ita waƙar kamar ta fi bani gudunmawa a harkar ɗaukaka ta. Duk lokacin da wani abu ya taso min na waƙa, za ka ga ya cilla ni sama da yawa. Shi kuma fim ɗin kawai ina yi ne ina so, amma ban samu irin nasarorin da ni nake so in samu game da shi ba.
Kamar waƙa ba.
Kamar waƙa.
To da yake waƙoƙin naka suna taɓa zukata musamman na masoya, wai yaya kake rubuta waɗannan waƙoƙin ne?
To gaskiya waƙoƙi sometimes in ina so, ita waƙa tana da wani abu guda ɗaya. Duk lokacin da kake so ka isar da wani saƙo game da waƙa, ya kamata dama ka tsaya ka yi rubutu akan me za ka yi wanda yake faruwa a wannan lokacin. Mafi yawanci waƙoƙina ni ina kallon duk mawaƙan da suke masana'antar industry namu na waƙa, sai in ga wane ina yayi, ina yayi, ni kuma bari in zo, bari in nemo wa kaina audience ina daban. In ka duba audience ina za ka ga duk matasa ne da kuma 'yan mata haka da kuma iyaye. Amma na fi samun matasa ni da yawa sosai a harkar waƙoƙina, saboda ni waƙa ta kamar ina cewa sai an so ni dole ne. Mafi yawancin waƙa ta ni soyayya ta ba ta tausayawa ba ce, a ina so ni dole sai an so ni. Ni akan wannan abun na gini kenan.
Garzali, shin kana ganin ya dace mawaƙa ire-iren ku waɗanda kuka saba yin waƙoƙin soyayya a riƙa ganin su suna yin waƙoƙin siyasa?
To ban so a taɓa nan ɓangaren ba, amma tunda abu ne ya danganta irin wanda ya kamata a taɓa, gaskiya ba abu ne wanda ya dace a yi ɗin ba. To amma ana yi ne bisa wasu dalilai. Na farko, abin da ya sa ma a jarumanmu ko kuma mawaƙanmu suke shiga harkar, za ki ga wani yana yin waƙar kuma an san shi, amma mutanenmu na arewacin Najeriya ba su ba shi support ɗin da zai samu abubuwan da zai riƙe kansa ba. Amma in ka shiga siyasa, maybe za ka iya tallata wani ɗan siyasar ka samu irin kamar 10 million, 20 million da za ta iya riƙe ka. In ka shigo cikin wannan audience ɗin naka, za a iya cewa a wane ma ai tana kai masa ko kuma wane tana. Amma in ka tsaya iya wannan abun da kake yi, idan ba support ka samu ba, to za ka samu kullum wandon ka daban, rigar ka daban. To amma da mutum yana samun abin da ya kamata a cikin sana'arsa, ba abin da zai sa ka shiga cewa sai ka shiga harkar siyasa, saboda ita siyasa abu ne na ɓangaranci. 'Yan nan ɓangaren suna son fati daban, 'yan wancan ɓangaren suna son fati daban. Kai kuma a matsayinka na entertainer, abu ne wanda kake son 'yan can fatin su soka, 'yan nan fatin su soka. Kai mutum ne na kowa.
Wato kana so dai ka game guri guda.
Yawwa.
Sai aka je ka tsilim a cikin tafiyar Triple R. Ya aka ka shiga wannan tafiya?
To ita ƙungiyar Triple R, alaƙa ta da Dauda Kahutu Rarara alaƙa ce mai ƙarfi, ba siyasa ne ya haɗa mu da shi ba. Ko da mutane suna ganin siyasa ce, ai Rarara mawaƙi ne kuma ni mawaƙi ne. Ba iya waƙar siyasa ce, ni ba mu taɓa waƙar siyasa da shi ba ma in ka duba, sai irin sau ɗaya haka ko sau biyu. To ɗan uwana ne mawaƙi kuma yana son waƙoƙina, yakan kira na ma sometimes ya ce mun, "Na ji waƙar ka kaza, ya kamata ka yi gyara akan kaza, ka yi gyara akan kaza, ko kuma da kaza kai." To wannan abin yana bani gudunmawa. To sai ɗauko ta tafiyarsa ta siyasa wadda yake gani ya kamata in zo in bashi gudunmawa. To ni sai nake ganin ni ina kallon alaƙata da shi ne, ba ina kallon wannan abun ba. To amma su kuma mutane suna kallo na bai kamata a ce na shiga wannan abun ba. To a nan zan yi amfani da dama. Su mutanen da suke ganin bai kamata na yi amfani da ƙungiyar Triple R ba, to su ne za su ba mu support. Yanzu ai akwai yan uwana mawaka da duk sun na san sun san su, ai ba su shiga ƙungiyar mawaka, ba su shiga ƙungiyar siyasa ba.
Mawaƙa Triple R ba.
Akwai su da dama wanda ba sai na kira sunansu ba. Me yasa ba su shiga ba? Saboda in wani abu ya taso da za su amfana, ana kiransu.
Da fatan dai kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da shi Garzali Miko yake yi, jarumin masana'antar Kannywood kuma mawaƙi a Kannywood, inda yake bayyana wato irin ɗaukakarsa da kuma farin ciki da ya yi dalilin hawa wannan waƙar da Purple Speedy ta yi, duba da yanayin shi Garzali Mikon a kwanakin baya ana ganin sa idan ya tafi taro wajen wato taron da ake yi na dinner ko wani abu, za a kalle shi yana wawuran abinci yana ci. Kwata-kwata hankalinsa ya ɗauke daga kan waƙan, sannan fim ɗin ma ba yi yake yi ba. Kawai dai shi ya rasa ma ina ne alƙiblarsa. Amma kuma kwatsam sai Allah ya da wannan Purple Speedy ta hau waƙarsa dalilin ƙara shuhurarsa da kuma shahararsa a kafafen sada zumunta. Tuni dai mawaƙin ya farga ya gane cewa baiwarsa na cikin waƙa, kuma ya ce zai ci gaba da irin waɗannan waƙoƙi domin ya ga ya cimma burinsa. Menene ra'ayinku a game da wannan abubuwa da ake? Za mu so da ku faɗa mana, sannan ku danna.